Ga wanda yake da matsala na aihuwa, ma'ana ko baya aihuwa, ko mace ne ba ta aihuwa, ko kuma tana iya samun ma cikin amma wasu dalilai sai cikin ya rinka zubewa. To in Allah da aka yi amfani da wannan fa'ida za a samu mafita, za a gode ma Allah. Wannan sirri mujarrabi ne. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhalu bihi al-uqad wa tanfarij bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-ragaib wa husnal kawatim wa yustasqal gamamu bi wajhikal karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwaab ar-rida wat taysir wa taghliqu anna abwaab ash-sharr wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyina wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Muna ƙara bada haƙuri, muna ta bada haƙuri, muna ƙara bada haƙuri, saboda mun babbada haƙuri akan yawan ai kawo muku sirrika da ba ma yi akan lokaci. Wani lokaci muka sake kawo sirri, muka kawo fa'ida, kafin mu sake muna ɗaukan wani lokaci. To gaskiya abubuwa ne sun yi yawa, ba ma samun daman da za mu yi yadda muke so, sai dai a mana haƙuri, kuma Allah ya ba mu daman da za mu ci gaba da kawo muku fa'ida akai-akai. Mu kanmu ba a san ranmu muke ɗaukan lokaci ba mu kawo muku fa'ida haka ba, amma muna ƙara ba da haƙuri. Yau mun taho muku da wannan babban sirri mai daraja. Wannan ga duk macen da take samun ciki ko cikin yake zubewa, ko kuma macen ma da bata haihuwa ne gaba ɗaya, ta sa ba dai ta samun haihuwa, ko matsalan daga mijin ne ko daga macen ne, to insha Allah aka riƙe wannan fa'ida ana samun mafita, ana samun fita daga wannan kunci da ake ciki, alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato akwai dalilai da yawa da suke kawo irin wannan matsala na rashin haihuwa, amma duk mutum, duk wanda ya riƙe addu'a, shi addu'a yana juya kaddara. Mutum haka ma Allah ya ba zai aihu ba, ba zai aihu ba ko ba za ta aihu ba, to addu'a fa yana canja kaddara. Dan akwai wani kissa zamanin Annabi Musa alaihi salam, akwai wata mata ta zo ta sami Annabi Musa, take ce mai akan tunda shi yana magana da Allah, duk lokacin da zai yi magana da Allah tana neman ya roƙa mata Allah akan Allah ya bata aihuwa, saboda bata samun aihuwa. Da Annabi Musa ya faɗa ma Allah, sai Allah yake ce mai ai ya riga ya kaddara wannan matan ba za ta samu aihuwa ba, haka Allah ya kaddara. Annabi Musa alayhi salam ya faɗa mata wannan. Da ya faɗa mata, to matan duk da haka, duk da annabin Allah ne ya faɗa mata, sai ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, sai ta ci gaba da roƙon Allah akan dai ita dai Allah ya bata, Allah ai mai iko akan komai ne, Allah ita dai ya bata aihuwa, tana buƙatan ta ga ta samu ɗa. Sai bayan an ɗauki lokaci da dama, ko an ce bayan wasu lokuta dai, Annabi Musa ya sake ganin wannan mata kuma ya ganta da ɗa. Da ya ganta da ɗa sai ke tambayanta ya aka yi haka, sai ta ce ita ma dai gashi, ita dai ta san dai gashi Allah ya bata aihuwa kuma ta haihu. Da Annabi Musa ya sake koma ga ubangijin shi, sai ke cewa ya Allah, mata na ai na tambaye ka akan mata ta bani sako akan tana so Allah ka bata haihuwa, kuma Allah ka ce ba za ta samu haihuwa ba, a kaddaranta ita wannan mata ba za ta haihu ba. Sai Allah yake ce ma Annabi Musa akan wannan mata bayan ka faɗa mata wannan sako akan ba za ta haihu ba, sai ta ci gaba da roƙonmu, mu kuma muka ji kunya a roƙe mu mu hana, shi yasa dalilin wancan ƙaddarar nata ya canja. To kun ga addu'a a koyaushe yana canja ƙaddara. Saboda haka duk wanda man jadda wajada, duk wanda ya takura, duk ƙofar da ake kwankwasa ta ko mun daɗewa wata insha Allah za ta buɗe. Shi yasa a shawara, kar a kawo maka sirri.
Dan an ce maka mujarrabi ne ko kuma wani wannan dan kayi yau kwana ɗaya shikenan kawai kai baka ga komai ba ka saki. A'a, ba haka abin yake ba. Ana so ka yi sirri, at least kai ma karanci shine kai kwana 7 kana yin sirri, ko da ma ba a ce kai ba, ko da ba sirrin ba a ce ga adadin kwanaki ba. To ballantana kuma shi yasa ni a wani lokaci ma na fi son sirri inda an ce zan yi kwana 40. Eh, na fi so in ji an ce zai shine ai adadi na kamala. Zaka duba ko annabawa ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin a bashi annabta sai da ya cika shekara 40. To wannan malamai ma suke cewa ai 40 aka ce wai adadi ne na kamala. Wannan adadi ne mai sirri, tarin sirri a ciki. To duk wanda ya sa buƙatar shi a gaba bai kare ba. In kuka lura ko annabawa za ku ga ana musu jinkiri wani lokaci wajen addu'a. Addu'a za ta karɓu, amma fa biyanta wani lokaci tana jinkiri. To sai mutane gaskiya sai mun dage. In ka san mahimmancin abin da kake nema, to ba za ka yi ƙasa a gwiwa ba, za ka dage gurin ka ga ka cimma wannan burin naka ka wannan. To a koyaushe shine shawara, mutum ya riƙe sirri, ya riƙe sirri, ya yi ƙoƙari a kai, to insha Allah zai samu mafita. Ga matan da ba ta samun haihuwa ko ba ta samun, ko na mijin ne, matsalan daga mijin ne ko matan ne, ko ma ba a san daga waye matsalan ba, ko kuma a'a tana iya samun ma cikin wasu dalilai, tunda akwai dalilan da yawa da yake kawo, wani sihiri ne, wani dai haka, to akwai dai abubuwa da yawa. To insha Allah aka yi amfani da wannan sirri za a samu mafita alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sirri kuma ba wani mai wahala ba ne, ana yin shi ne safiya da maraice. Safiya bayan mutum ya yi sallan asuba ya gama auradan shi zai iya yin wannan lokacin zai yi, sai kuma bayan la'asar lokacin da ake lazimi sai mutum ya sake yin wannan sirri. Wannan sirri sirri ne wanda a cikin minti 5 mutum ya gama, kuma ba shi da wani wahala, kowa zai iya. Ina da tabbacin kowa zai iya. Sannan saboda dalilin ma ba a san ma matsala daga gurin wane ne ba, to ya kamata wannan sirrin duk in ke ce kika ji, to ki ba mu mijinki ku rinka yi a tare. Sannan in mijin ne ya ji, ka koya wa matarka yadda wannan sirri yake, ku rinka yi a tare. Wannan sirri mujarrabi ne, an jarraba, an jarraba, ana samun mafita akan wannan matsala. Allah ya sa a dace. Yadda wannan sirri yake shine da asuba da kuma maraice, ma'ana yammaci kenan bayan sallar la'asar, subhanallah ake karantawa kafa 70. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Bayan dai mutum ya istighfari, salatin Annabi kamar yadda muke faɗa a kullum, kamar miftahul amal, kamar bayan la'asar ba a yin nafila, to mutum zai iya istighfari shi, ya yi salatin Annabi, ya yi hailala, sannan ya fara wannan sirri subhanallah, subhanallah, subhanallah kafa 70. Sai astaghfirullah, astaghfirullah kafa 10. Sai a sake karanta subhanallah kafa 9, sai astaghfirullah kafa 1, sai a yi addu'a. Mutum ya riƙe wannan har ya cimma burin shi insha Allah. Wannan sirri mujarrabi ne, mujarrabi ne. Kuma ko da yake wanda suke cikin irin wannan matsalan sun san kuncin da suke ciki akan irin wannan. Dan Allah a riƙe wannan sirri, sirri ne mujarrabi. Allah ya taimake mu, Allah ya karɓi addu'o'in mu. Kar a manta a rinƙa yin likin wannan bidiyo namu, dan shine zai taimaka al'umma su rinƙa gani. Dan abin da yake sa